Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Hankalinka ya kwanta ba, kai kana gida hankalinka a kwance. Haba Aliyu, wallahi ba zan iya ba. Na gaji. Aliyu, ka rasa wa za ka kula sai wannan 'yar iska. Aliyu, karuwa mai rayuwa a Kango. Aliyu, ka ga abin da ta mun. Duk ta mamake min jiki kamar ta maka da bulo.
Yanzu ke ki sa kafa ki fita daga gidana ba tare da izini na ba, ki je yawon ki, ki tafi gantalinki, matsala ta faru da ke, amma saboda ni ne karkatacce kukan ki mai daɗin hawa, ni kika zo kike sauke wa kwandon bala'i.
Wa ya ja mun? Ba kai ka ja mun ba. Wace ka kula ta? Aliyu, ka rasa wa za ka kula sai wannan 'yar iska karuwa mai rayuwa a Kango. Duk ta mamake ne kamar wacce aka maka da bulo, ka duba ka gani. Duk kai ka ja mun. Wallahi ka cuce ni, wallahi Allah ya isa na. Aliyu, Allah maka arziki. Aliyu, ka ga gidan da Allah ma, ka rasa wa za ka bi sai wancan mai rayuwa a Kango. Wallahi Allah ya isa, wallahi Allah ya isa na.
Ni na kai ki? Ni na kai ki je a buga miki bulo? Eh? Ni na saki? Fitan ma da kika ba tare da izini na ba, shi ba cikin laifi?
Wallahi ku jira sammaci, ina da iyaye. Wallahi sai an bi min hakkina. Wallahi Allah ya tsakani na da kai Aliyu, wallahi ka cuce ni. Ka duba ka gani. Duk ta mamake min jiki sai ka ce da bulo.
Besti, ina so da Allah ki gaya min gaskiya abin da ya faru tsakaninki da matata.
Ai, Alhaji, ba ƙaramin ƙoƙari kake ba. Ta biyo na hannun kyakkyawan mace, ta biyo na hannun wajen tashin hankali. Ya kai da har dambe tsakani ga Allah Alhaji. Ai ba ta yi wa kanta adalci ba. Igiya uku ba nan bace ba fa. Dan ma na tausaya mata, na saita mata fuska iyayen da kawai dai saboda na san zaka je zaka ga fuskan nan. Ban saita shi da kyau ba, na ɗan tattaɓa shi dai kawai. Amma in fa tsautsayi ya ƙara dawo da matarka nan wajen. Idan tsautsayi ya ƙara dawo da matarka nan Alhaji. Kai.
Babu shakka ko me ya faru tsakaninki da ita, shari'a ba za ta fitar da ita ba, domin ita ce ta ɗauko ƙafa ta zo har inda kike. Ni ma ba da izini na ta fito ta zo wurinki ba, ban sani ba. Ko da yake ba zan ji daɗi ba idan aka ce wani abu ya faru da ita mara daɗi, saboda a sanadina ne, kuma ko ba komai dai matata ce. Amma dai ki yi haƙuri.
Alhaji kenan, ba damuwa. A matsala.
Haƙiƙa ina cikin takaici, matata a ido ba ta yi kamar da za ta yi masifa ba. Amma ban san me mai da ita haka ba, take ta zargi na akan abubuwa kala-kala da bata taɓa gani ba. Muke ta samu wannan dalilin ya sa gaba ɗaya ta fitan min daga raina. Ba zan ɓoye miki ba bestie, ta kai ta kawo yanzu babu inda nake zuwa nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwata sama da in zo wurinki.
Ba ka da matsala Alhaji, ai kai nawa ne. Lafiya lau ne ai.
Gaskiya ne. Shi sa nake so in ƙara baki dama na ƙara ɗaga darajarki. Ni ma bana jin daɗin yanayin da kike rayuwa. Ina so ki dawo kusa da ni.
Haba Alhaji, ya za ka ɗauko wannan maganar? Ta ya za ka sa gaɓoɓin ƙafafuwana su yi sanyi, zuciyata ta karaya? Ai ni a cikin sabgogina Alhaji babu soyayya a cikinta. Wallahi Alhaji babu, ai tsakanina da kai akwai tazara mai tsawo, ai tsakanin sama da ƙasa Alhaji ai akwai tazara. Ai ka yi min nisa Alhaji, tsakanina da kai ai sai girmamawa, ba wannan sabgar Alhaji babu. Ma daina wannan bayanin kawai.
Bestie, a soyayya babu wannan. Ni da ke duk ɗaya ne. Asali ma dai ni da ke dukkaninmu mutane ne mu, kuma musulmai. Ke ma da kika samu kanki a wannan rayuwar na san ba haka kika so ba. So in kin bani dama ina ganin rayuwar mu za ta yi kyau. Ki tunani akan haka. Abu na gaba, ina so ki tunanin wace irin sana'a za ki iya yi, sai na baki jari, ke ma ki riƙa yin sana'a, wataƙila wannan abin zai ɗebe miki kewa, ke ma ki ci gaba da rayuwa cikin kima da daraja da mutunta kamar kowace ƴa mace.
Alhaji, yanzu ka yi magana.
Ma maganan soyayya ka ajiye ta a gefe, wallahi ni ban san ta ba kuma ban san hanyar ta ba. Amma in dai gatan zaka min Alhaji, kawai a samu zan samu sana'a zan maka magana. Amma ka gama mun komai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Shikenan. Ba damuwa. Allah ya kiyaye gaba. Na gode. Sai na shigo.
Kina ji? Kawai ma da ke a gida. Dan maganan gaskiya in gaya miki gida zan dawo. Eh, ni na faɗa, amma kuma yanzu na janye kalamaina. Na faɗa hakan ne kafin na san wane ne shi. Amma bayan sanin wane ne shi, gaskiya ba zan iya ƙara ci gaba da zama ba. Yanzu ma in gaya miki ta taɓarza muke ta yi da ita akan ta bar ni in dawo gida take. Tsaya ki ji. Ranar nan da kunne na na ji suna magana da shi da Umma tana mishi faɗa akan abin da yake yi. Yanzu fa ya riga ya canza ɗabi'a, neman mata yake yi. Wallahi ba ƙarya nake ba, ba sharri nake mishi ba. Neman mata yake yi, ba ma a gida yanzu yake kwana ba. A gidan matan banza yake kwana yanzu. Ni kuma ya za ina kallon kashi da rana na taka. Ni kuma ido na biyu sai in shiga wannan makauniyar hanyar.
Amina, da wa na ji kina waya, kina faɗa abin da bai dace ba. Yanzu ke har kin yarda da abin da matar Aliyu take faɗa a kansa? Ki ce wai ɗana yana neman karuwa? Fi sabilillah kin min adalci ko kin masa adalci?
Umma, ni fa ba zargin ya Aliyu nake yi ba. Gani ne Umma, da kunne na na riga na ji, da kaina na gani. Kuma saboda ke da kanki ranar nan na zo wucewa na tarar kina yi mishi faɗa akan abun da yake na rashin kwana a gida. Kuma da abun da ake cewa, kuma bayan haka matar shi da bakinta ta faɗa. Matar shi da bakinta ta faɗa min ta ce neman mata yake yi. To Umma, dan Allah dan Annabi kuma sai ki bari in auri mutum a makance. Sai ki bari ina kallon kashi da ranar na ta haka.
Kowanne namiji yana cikin masifa a gidansa zai iya barin gidansa ya tafi wani wajen domin ya je ya samu sauƙi. Kuma sharrin matarsa ne da za ta faɗa miki ke ki hau kai ki ɗaura, ba ta son a yi mata kishiya. Komai za ta faɗa, za ta iya cewa Aliyu ɓarawo ne, za ta iya cewa Aliyu maye ne, kowace masifa da bala za ta ɗauko ta ɗora kan Aliyu domin kar ta ga an mata kishiya. Amma ke har kin yarda da abin da take faɗa? Ban ji daɗin wannan abun ba Amina a bakin ki.
To Allah ya kyauta, Allah ya rufe asiri.
Shikenan, ni yanzu ba yanda zan yi da ke. Ba zan tursasa ki in miki dole ba. Allah Ubangiji ya zaɓa abin da ya zama alheri. In kin ga tafiyar zaki shikenan, in kin ga zaki haƙuri ki zauna akan abin da na ɗauka zan yi shikenan. Amma ban ji daɗin wannan kalma daga bakin ki ba Amina.
Ki yi haƙuri Umma.
Ba komai. Allah ya rufe asiri. Allah ya kyauta.
Na dama shi gwano baya jin warin jikinsa da yake ɗanta ne. Shi ai kin ga kaga ta goyi bayan shi, amma ni kawai sai in je in ɗauki abun da zan cutu. Billahi lazi gida zan tafi.
Aikawa sun, ɗaukawa sun.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na santa.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya ƙera injin shi ya nuna yadda za a yi.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To ki gaida gida. To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare. Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Namban su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai famun ci kake yi.
Ai daman tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girkin na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Ko shi yasa Aliyu idawa cikin gidan nan? Ba dai sake ne yayi ba. Kai, ba zan buɗe takardar nan ba. Karfa Aliyu a ce saki ne yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa ba saki ne yayi ba. Shi yasa gidawa cikin gidan nan? Aliyu.
Besti.
Ina jin ka.
Fa kwana biyu ba mu gane al'amarin nan ba, shi yasa kawai na duro in ji ya ake ciki ne. Kin san ke ce abokiyar cin mushen nan, kawai kuma da kin samu dama shi kenan sai ki faka mu a side, ai ba haka ake ba.
Haba Bubu, ban gane ba, ban gane maganar da kake faɗi ba, kamar ya kenan? Ban ga ta ya zan faka ku gefe guda, kan me zan faka ka gefe guda? Haba Bubu.
Kwanan mu nawa rabon da ai duty. Kuma kin san ke ce uwar gayyan nan, shikenan kawai kuma sai ki fasa taro. In wata harka ce ta faɗo ai sai a sanar da mu, mu ma a yaga mana, ba kawai ki faka mu a gefe ba.
Idan harka ta faɗo Bubu, ka sani na sani, zan sanar da kai, zan kuma gaya maka.
Ka san ni ba na harka a munafunce, ka san ni ƴar dar da dar ce. Babu yanda za a yi in dinga buga wasa ni kaɗai ina kwashewa ni ɗaya, Bobo, ai ba zai yiwu ba. Kai ma ka sani.
To gashi kuwa sai dai mu ji labari. Na ji an ce wani gabi har ma fakin yake da mota ya kwana ma a gidanki. Ana ana haba haba, ban yi zaton haka daga gare ki ba, bestie.
Kai, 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 kai. A'a, ashe Bobo maganan da nake ji a cikin gari gaskiya ne. Ashe jita-jitan da nake ji gaskiya ne. Kun je kuna yama ɗiɗi da ni kuna faɗin maganan da kai ka san ba haka ba ne. Bobo, babu ta yanda za a yi in ɗauko wani wai da tsumman namiji wai ya kwana a cikin gidana, me zai mun ji da katako? Kai da kai ka sani na san cewa ɗaya suke. Kai ka san harka na, ka san mushen da nake ci, ka fi kowa sani, Bobo. Ka sani sarai.
Confirm yana zuwa ɗin kenan.
Ah.
Hey, lallai bestie kin sauka daga layi. To wallahi ba zai yi ba. Dole ki dawo ruwa, ba zai yi muna fita muna buga harƙalla kwana biyu mun yi ƙaf kuma kawai ki ja gefe wani shashasha ya zo yana shaƙa miki in kin.
A'a. Bobo, kana ganin harkan nan akwai ci ne wai? Kana ganin akwai mafita? Ka fa san ni fa, na san ni, ka san ni, na san ka fa. Yanzun nan fa zan baza harka fa.
Bestie, kin fa san ni ma eh.
To a buga ta mana, a buga. Kai ka sani na sani.
Ina faɗaga miki ƙafa ne saboda
Kai, raba kanka, raba, raba kanka, a buga ta watse.
In ban buga miki ƙarfi.
Kai!
Kai kai kai.
Ai dama muna da labarin ku, in kere na yawo zabo na yawo.
Dama informa ka zama?
Kai officer!
Amma lakwaye kika.
Dama informa ka zama, Bobo.
Ba za ku yi mun shiru ba.
Bobo, informa ka zama mu.
Tsaya a nan ke ma, kar ki sake ki motsa, ki tsaya a nan inda kike. Officer kai!
Kakana, ina son ka gaya min gaskiya akan waccan yarinyar. Abubuwan nan fa ne suna damuna. Damuwa kala-kala a raina. Abin yana min yawa, ga damuwar Amina ta zo ta haɗa min wani ɓacin rai, ga wancan abubuwa da yake faruwa. Don Allah ka gaya min gaskiya, kar ka ɓoye min komai, ka ji?
Hajiya.
Na'am.
Magana ta gaskiya, Hajiya. Abin da ake zargi ba haka yake ba. Na sani. Ita wadda ake danganta da ita ɗin tana da matsala irin tata. Kamar yadda kowane ɗan adam yake da tasa irin matsalar. Kuma ba hakan yana nufin cewa ba za a iya daidaituwa a zauna tare da ita ba. Ko ba komai, aƙalla ina samun farin ciki a alaƙata da ita. Saɓanin wadda na ajiye a gidana nake ji cewa ita ce wadda za ta taimake ni in na dawo gidana na ji ni a gida nake, to amma ya kai ya kawo a gidana ji na nake kamar ina daji ina tare da dabbobi. Wannan dalilin shine yasa ko da yaushe nake mu'amalantar ita waccan ɗin, amma ba a irin mu'amala mummuna da mutane suke zargi ba da har ita matata take jifa na da ita.
Abin da nake so da kai, ban maka alkawari 100% zan yarda ka aure ta ba. Har sai ka kawo min ita cikin gidan nan, ka kawo ta na ganta, na ga irin tarbiyyarta. Idan halayenta wanda ya kamata ka zauna da ita ne, to zan baka goyon baya ka aure ta domin samun mafitarka.
Gaskiya Hajiya, ina neman goyon bayan ki, na ji a raina zan iya auren ta gaskiya. Na san dai ba zan yi kai tsaye ba. Ina so zan kawo ta ki ganta don ki sa mana albarka.
Haka ne.
Amma in Allah ya yarda komai ba wani matsala ba ne da ita dai da ake tunani. Insha Allah mafi munin abin dai da ake gudu gaskiya ba ta da shi.
Ai tun da kai kalmar aure na ji daɗi, ni na baka goyon baya 100% ka aure ta. Domin dalilin auren nata za ka samu wani sauƙi akan waccan masifaffiyar matar azaba da take gallaza maka. Allah sa wannan yarinya ta zama shine sanadin samun farin cikinka a rayuwa. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ka sa ta zo ita kuma ita za ta baka farin ciki a cikin rayuwarka.
Amin ya rabba. Amin.
Roƙon da nake kenan.
Allah ya yarda da haka.
Amin. Ci abincin kai ya huce.
Assalamu alaikum. Waye? Eh, ni ne. Na ina kenan? Ok, na gane. Ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Waye kuma yake kiran ka? Kaga kakana, zauna ka ci abincin nan.
Hajiya, in na dawo na ci.
Lafiya?
Lafiya.
A'a, ina kwa lafiya kana cin abincin aje ka tashi. Kakana, dan annabi ka ci abincin nan ka
Sallallahu alaihi wasallam, zan ci in Allah ya yarda, na ma ƙoshin aiki, zan dawo.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi To Allah ka sa alkhairi.
Zan dawo. Bari zan dawo.
A'a, wannan wani irin kira ne na gaggawa? Yaro yana cin abinci bai ƙoshi ba kawai an katse masa abinci. Ubangiji Allah sa alkhairi, Allah sa ba sharrin kuma matar tasa ce ta kulla masa wani sharrin ba. Kai, Allah mun gode ma.
A gaskiya bai ci ba zan ɗauke ki ba. Ban ji daɗin wannan al'amarin. Ta yaya za a matsayin ki na mace? Allah ya karama ki da mutunci da komai. A ce har yanzu kina irin wannan abin. Ki zo ku riƙa wata rigima akan abin da bai taka ya karya ba. A ɗauke ki a kai ki cikin ƙarti a je ki a sayar. Haba, ai ba mutunci.
Haba Alhaji, ba fa ƙarti ba ne, abokanai na ne. Wannan harkan kuma mun riga mun saba wannan harkan hada-hada cikin su kuma ai mun jima ana haka. Alhaji, baka da matsala fa. Lafiya launi.
Bari in gaya miki, mutunci ya komai. Wannan bai dace ba. Idan a da kina da matsala ta kuɗi ko ta wani abu, yanzu gashi Allah ya haɗa ki da ni, in kina da ɗan wani abu da ke da buƙata ki gaya min mana. Amma sai kin zubar da mutuncin ki, ni ma kin zubar min da nawa. Haka kurin ina zaman zamana. Na katse abin da nake, na zo na same ki a police station. Ni kaina ai kin ci mutunci na. A ce kawai an gani gani na zo an gani a police station. Ni ba wani abu bai taɓa da wani mun je da 'yan sanda ba. Amma sai gani na zo belin ki. Ji ba a yanda kike ba. Aka tafi da ki har gurin abin nan, gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Da Allah ki bari.
Kai, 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 Alhaji, Alhaji. Yanzu saboda ka je ka ɗauki ƴan canjika kayo beli na kake ta mun wa'azi, Alhaji. Shi ne kake ta mun wa'azi, Alhaji. Sai wa'azi kake ta mun tun ɗazu ba Alhaji. Ni ba na son faɗa, Alhaji. Ni ba a mun faɗa. Ban son faɗa, ba na shiri da faɗa. Yana ƙona min rai, yana karya min zuciya, yana sosa min rayuwa. A dai ba a mun faɗa fa ne. Ba a mun faɗa, Alhaji, ba a mun faɗa, ba na so.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka, Abba.
Zuri Kilima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kilima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Kwastoma!
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo don shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wani irin dil ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana? Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya malam.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta bar nan ina ta tafi?
Sawun keke ce. Baka gane daga ina ta fito, baka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka.
Na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa.
Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30.